A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, yau kuma da yardan Allah da izinin Allah ga mu ɗauke da babban sirri, babban aiki na biyan buƙata, wanda wannan aiki ba shi da wuya kuma ba shi da wuyan aiki, kuma ba sai ka yanke zakara ba ko ka yanke rago ko ka yanke akuya, za ka samu biyan buƙatanka cikin sauƙi da izinin Allah da yardan Allah. Saboda haka yan uwa, wannan sirri babban sirri ne, kuma wannan sirri an same shi daga manya-manyan malamai ne, wannan sirri mai girma. Sannan yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, to ka danna mana alamar like a wannan bidiyo, sannan ka danna subscribe a wannan channel, domin shine zai sa ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka, kuma kana ba da ƙwarin gwiwa a kowane lokaci. Sannan daga bisani idan ka gama kallon bidiyon, sai ka yi muna sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana, insha Allahu ta'ala. To da sirrin yake, idan kana da wata buƙata mai girma ko buƙatan da an yi an yi ta biya bata biya ba, to ga aikin da za ka yi wannan buƙata naka ta biya da izinin Allah da taimakon Allah. Wannan kowace irin buƙata ne a duniya, wallahi wannan sirri idan ka yi shi, wallahi sai buƙatan nan ta biya. Wannan sirri, ɗan uwa, idan kana da buƙata ka yi shi kawai, zaka ga biyan buƙatan ka cikin sauri, za ga yadda buƙatan ka za ta biya cikin sauri. Kuma wannan sirri, ƴan uwa, ba shi da wahala, ba wahalan aiki ne da shi ba. Wannan sirri cikin sauƙi buƙatan ka za ta biya da izinin Allah da taimakon Allah. Kai, ba ma zan ce wani abu ba, wallahi sai wanda ya jarraba wannan sirri. To da fari dai, wai yadda ake wannan aiki, ana tashi cikin tsakiyar dare, sai a yi sallah raka'a huɗu bayan Fatiha. Idan aka karanta Fatiha a raka'an farko, sai a karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 10. Raka'a na biyu, Fatiha ɗaya, Ayatul Kursiyu 10. Raka'a na uku, Fatiha ɗaya, Ayatul Kursiyu 10. Raka'a na huɗu, Fatiha ɗaya, Ayatul Kursiyu 10. Idan ka yi zaman tafiya ka sallame, sai ka karanta wannan addu'a da kake gani, ana karanta ta ne ƙafa ɗaya ko ƙafa uku, duk da yadda ka karanta wannan, walillahi alhamdu, insha Allahu ta'ala. Addu'an ita ce: Allahumma inni as'aluka ya Allahu ya Allahu ya hayyu ya qayyum ya man la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, as'aluka bi haqqi Ayatul Kursiyyu indaka an taqadi hajati. Sai ka faɗi buƙatar ka wa bis insha Allahu ta'ala. Idan ka karanta wannan addu'a, Allahumma inni as'aluka ya Allahu ya Allahu ya hayyu ya qayyum ya man la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, as'aluka bi haqqi Ayatul Kursi indaka an taqadi hajati wa bis niha ce taqada bi iznillahi. Lallai insha Allahu ta'ala ana wannan aiki tsawon kwana 3. To idan buƙatan ka bata da girma, idan buƙatan ka bata da girma, a cikin kwana ɗayan nan da ka yi buƙatan ka za ta biya. Amma idan buƙatan na da girma, babba ne, ana jan wannan aiki na tsawon kwana 3 ko kwana 7, wallahi sai buƙatan nan ta biya insha Allahu ta'ala. Wannan babban aiki ne da muka kawo muku. Wallahi wannan sirri da kuke gani, sai wanda ya jarraba zai dace. Kuma akan kowace buƙata, wallahi wannan aiki a tare shi da buƙatar nan, wallahi sai ta biya da izinin Allah. Saboda haka yan uwa, a dage a jarraba wannan addu'a. Idan kada a manta, kowace raka'a ana karanta Ayatul Kursiyu 10 bayan Fatiha. Idan aka kammala, sai a karanta wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka ya Allahu ya Allahu ya hayyu ya qayyum ya man la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, as'aluka bi haqqi Ayatul Kursiyu indaka an taqadi hajati. Insha Allah ta'ala. Wannan addu'a kuma kana iya karanta ta ƙafa ɗaya ko ƙafa uku ko ƙafa bakwai, abinda dai ya sawwaka duk kana iya karantawa, lallai insha Allah. Saboda haka ƴan uwa, a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan addu'a mai girma mai albarka. Kada a manta da danna liking a wannan bidiyo, kada a manta da danna subscribing idan baka yi subscribe a wannan channel ba. Sannan idan ka gama kallon wannan bidiyo, sai ka muna sharing nashi zuwa ga ƴan uwa almajirai domin su ma su amfana insha Allah ta'ala. Ƴan uwa, kowa ya kwantar da hankalin shi.
Insha Allahu idan muka kammala za mu shiga babin ajaibu. Wasu 'yan uwa sun fara tambayar mu a game da ajaibu. Insha Allahu ta'ala cikin 'yan kwanaki 2 idan muka shiga wani sati za mu shiga babin ajaibu da izinin Allah ta'ala da yardan Allah ta'ala. Saboda haka 'yan uwa, kada a manta da ƙwarin gwiwan da ake bayarwa a wannan channel mai albarka. Nan za mu dakata da haka muke cewa ma salam, sai Allah ya ƙara dawo da mu a wannan channel mai albarka.